الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Mai kowa mai komai, mai yin al'amuransa yadda ya so sanda ya nufi, wanda ya kaddare mu da kawowa wannan dare mai albarka, wato a cikin wannan gari na Kyaɗa, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna jagora, ya tsarkake muna niyoyinmu, mu yi saboda shi kuma don neman yardarsa. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya aza mu bisa ga abin da yake so yake yarda da shi, wanda zai kai mu ga rahamarsa da aljannarsa, ya kare mu, ya raba mu da duk abin da zai kai mu ga hushi ne da azaba ta. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu zaman lahiya da aminci da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu da makarantunmu da masallatayyanmu da kasuwanninmu da garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amintar da mu, ya amintar da musulmai ko'ina suke a duniya. Da yake masu wa'azi sun gabata, wanda da ko bakin nan aka ce a tsaya a tashi muka yi aiki da shi, to wa'azi da ya isa. To sai dai da shike shi addinin Musulunci yana da faɗi, kuma in za a kai sahi ana faɗin kaza Musulunci ne, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba, ba a iya faɗin su gaba ɗaya, ba su haɗuwa duka. Saboda haka ni ma zan samu abin da nace insha Allahu a cikin addinin Musulunci. Da yake yanzu nan Malam Habibu ya gabatar da wa'azi game da ainihin sha'anin Ramadan, cewa lalle Ramadan yana gabatowa kuma akwai albarka a ciki, da kuma ya yi bayanin abin da ainihin an Ramadan ɗin da kuma ƙa'idodi waɗanda ake son a kiyaye game da shi. Ƙa'idodin Ramadan. Ramadan yana da sharaɗi kuma yana da ainihin rukunai. Sharaɗin Ramadan dai shine a samu kana musulmi, a samu musulmi kake. Don duk wani aiki da mutum zai yi idan baya da imani, shina ba musulmi ba, Allah ba zai ba shi lada ba. Sannan na biyu shine rukunan shi guda biyu zuwa uku, shine a samu niyya da kamewa daga ainihin ci da sha da kuma saduwa da iyali tun daga ɓullowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Na uku shine a samu zamani na yin ainihin azumi ɗin. Zamani shine ba a azumi da dare sai dai da rana. Kaga da a ce za ka yi sahur kamin faɗuwar rana, sai ka zauna da daddare har rana ta bullo baka ci komi ba, baka da ladan azumi don ba a azumi wannan lokaci. Abin da ya sa ni kawo wannan, da dama daga cikin mutane an samu wani mutum wanda ya ce shi ya kai shekara 10 yana azumi, ya ce amma azumi bai taɓa hana mishi saduwa da iyalin shi da rana ba, kuma ya kai shekara 10 yana azumi. Shi bai san babu saduwa da iyali ba, iyaka dai ba a ci ba a sha. To kaga kenan dole ne a san cewa ba a kusantar iyali ga ma'aurata. To in ya zama ma'aurata ma an hana musu kusantar iyali, to ina ga mai yin zina? Kaga duka wannan a nisance shi. Sannan na uku shine wato ainihin akwai wanda yana yin ramko in yayi wani laifi ko kuma lalura ta same shi, akwai kuma wanda bai ramkawa amma baya da lada a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wane ne baya da lada kuma bai ramko? Shine mutumin da bai kame bakin shi ba daga ainihin ƙarya da jahilci da aiki da shi. Kun ga mutumin da gashi da Ramadan ga bakin shi, ma'ana shina da azumi a bakin shi, amma bai sa ma bakin shi kile ba, Makulli ba, bai buɗa shi sai in zikirin Allah ne zai ko maganar da bata saba ma Allah ba. To da yawa sai mutum ainihin ya yini da kishirwa da yunwa amma baya da lada. To bale ka lisawa ga yaushe ne za ka ɗauki azumi har ya kai tun da sahi har a kai faɗuwar rana baka ci naman kowa ba, ba kai annamimanci ba, ba kai ƙarya da gangan ba. Duk waɗanga ababen suna daga cikin abin da ke kawo matsala ga azumin mutum ko da bai ci abinci ba. Don haka mu kiyaye wannan. Sannan duk wanda yake baligi azumi dole ne gare shi, sai yana da uzuri wanda zai hana shi yin azumi, ko namiji ne ko mace. Allah ya muna muwafaka. To abin da nake so in yi magana a kai shi dai shine abin da muka saba da magana a kai ne insha Allah, shine al-Islam, shine addinin musulunci. Da yake lokacin baya da yawa sosai, zan karanta aya kaman guda biyu haka zuwa uku sai in dakata insha Allah. Ya an ce al-Islam shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci kowane mai imani ya yi ƙoƙari kada ya yarda mutuwa ta zo mishi baya cikin musulunci. Na daga cikin aya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da ita cikin khutbatul haja, wannan aya ta cikin suratul Ali Imran.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, matuƙar jin tsoronsa. Malamai suka ce shine a yi ma Allah biyayya sat, kada a saba mishi. A bi Allah sat, babu sabawa. To kuma mun sani Allah bai kaddara haka ba ga ɗan adam. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar akwai fassara ta cikin Suratut Taghabun. Fattaqullaha
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda kuke iyawa. Kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon yadda yake iyawa. Ba ka iya yin azumi saboda kana da rashin lahiya wanda ba a iya yini ba ci abinci ba, ana samun matsala. Allah subhanahu wa ta'ala bai dolanta maka yi azumi cikin wannan hali ba cewa ko za ka mutu ne ka yi, Allah bai ce haka ba. Ba ka iya yin sallah da tsaye, ka yi da zaune. Haka dai abubuwan suke na shari'ar musulunci, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon yadda yake iyawa. To malamai suka ce wannan shine fassarar waccan aya cewa ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu, ma'ana kada mutuwa ta zo ma ɗayanku face sai yana musulmi. Kowa ya yi tattali ya zamanto kamin mutuwa ta zo mishi yana musulmi, yana musulmi, yana musulmi. To menene musulmi? Menene musulmi? Kaga nan ma akwai magana wadda ya kamata a ce mutane sun fahimci menene musulmi, menene musulunci. Allah ya yi mana umarnin kada mu kuskura mu mutu sai muna musulmi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi har yanzu dai a cikin wata aya cikin wannan Bakara ɗin, ya ce me?
Inna dina inda Allahi islam, banca Allah ce shahidallahu annahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام.
Allah subhanahu wa ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida cewa ba wanda ya cancanta a yi masa bauta sai shi kaɗai. Wal mala'ika, Allah ce mala'iku ne gaba ɗaya su ma sun shaida haka. Duk mala'ikun Allah sun shaida Allah kaɗai ne ya cancanci bauta. Allah ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi su ma sun shaida Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta masa. To sai Allah ya tsaya bakin uku ɗin ga. Ya ce shi ya shaidi shi ɗaya abin bauta bisa ga cancanta, mala'iku gaba ɗaya sun shaidi haka. Ya ce da masu ilimi, malamai mabiya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma sun shaidi Allah ne kaɗai ya cancanci bauta. Allah bai ƙara na uku ba, ya ce la ilaha illa huwal azizul hakim, ba wanda ya cancanci a yi masa bauta sai shi Allah mabuwayi mai hikima, ma'ana gwani. Sai Allah ce inna dina inda Allah islam, haƙiƙa addini a wurin Allah shine musulunci, shine addinin musulunci. To idan aka ce maka menene a musulunci, matsayinka na musulmi, kai musulmi ne, kana musulunci, menene kake yi? Kaga da yawa an tambayi mutum ya musulunci sai ce sallah, azumi, zakka da sauransu da wani mai dan ƙoƙarin. Ko shakka babu in ka ce sallah da azumi da zakka su an musulunci, suna cikin abin da an musulunci. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu ya zo wurinsa, ma'ana domin bayar da darasi ga ainihin sahabbai. Ya zo ya yi tambaya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tambaya ta farko da ya masa shine ya tambaye sa cewa akhbirni anil islam. Ya ce Annabi ko ya Muhammad, akhbirni anil islam. Ya ce ya kai Muhammad, ma'ana ce ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari menene a musulunci. Sai ya ce masa al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Musulunci shine ka shaida ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasumu ramadana wa tahujjul bait. Wato bancin ka shaida Allah ka iya cancanci bauta, ka shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne, shi ke koyar da yadda ake bauta Allah, sai ka tsaye da sallah guda biyar kullum, ka fitar da zakka, ma'ana Allah ya mallaka maka abin da ya kai nisabi, ka yi azumin Ramadan wanga da muke tunkara kenan, duk shekara wata ɗaya ne cikin 12. Sannan ka yi aikin haji ya Allah ya hore maka abin zuwa. Ce waɗannan su ne musulunci. To kaga in ka ce musulunci shine tauhidi, tsaye da sallah, fitar da zakka, azumin Ramadan, wato aikin haji, ka ba da amsa abin da musulunci. Sannan kuma in ka ce musulunci al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahlihi, kuma ka ba da ainihin amsa cewa musulunci shine ka miƙa wuya ga Allah, ka kaɗaita shi, ka jayu gare sa da ya masa biyayya, ka tsalkaka daga shirka da kuma ainihin mutanen shirka. To mahi yawa wurin ainihin barranta, ka barranta ga waɗanda suke ma'abuta shirka shine Abin da ke ba mu aiki cikin karkararka. Sai ka iske mutum shi yana ikirarin shi musulmi ne, shi bai shirka, amma akwai waɗanda suke mushrikai ne, in sun tashi haraka yana ma iya taimaka musu, wani lokaci ma shi na iya shiga a yi tare da shi. Yanzu kamar misali a ce akwai wata mata wadda aka zuwa wurin ta can haka, kuma abin mamaki ba ga wanda ya warke ba har yanzu, amma mutane saboda kwakwalwarsu ta Allah ya dambala ta ta zuwa da ya kai kuma bokanya ta. Wasu ma sun ga dawo sai su mutu ko? To ka gani ko? Amma wai mutum shi na ikirarin shi musulmi ne ga baki kuma har shi na sallah, amma illar da aka samu da dama ba su san musulunci shina da abin da ke walwale shi ba. Yadda ka san in kai alwala kai tusa, in faɗa muku da gwari gwari ko? Kana zuwa kai sallah da ita ko sai kai mata? To haka nan musulunci in ka faɗi wata magana ko ka aikata wani aiki ya kai ya walwale, sai ka koma sabo. In ba ka da rabo ka mutu baka komo ba. Ba shi yasa malamai suke ba da ridda ba. To saboda haka jama'a musulmi mu gane cewa musulunci sai ka barranta ga shirka da kuma ma masu yin shirka ɗin gaba ɗaya. In iyayenka ne za ka taimakon su, wa sahibu ma fi duniya ma'arufa, Allah ce a cikin Qur'ani ko? In iyayenka ne ka zauna da su zama mai kyau nan duniya, abincinsu, abin shansu, wurin shiga, wannan duk Allah bai hana kai musu ba. Amma wani ku kawo kuɗi mu tai wurin mutum ne tamha ana gaba ta zuwa ka ce a kai ba na kuɗi ba, sai dai a bi da wasu wani wuri, amma ba da naka ba. Baka saba ma Allah ba. Cewa waɗanda iya ba su da biyayya ga uwaye, ka bi Allah ka bar su, dama ba ka bin su ga abin da ya ainihin saba ma Allah. Da haka sai mutum ya barranta ba shi ba shirka ba kuma mutane ainihin shirka ne. Waɗanda amsoshi guda biyu, akwai ta uku, shine ka bi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake ce ma musulunci. To in mun dawo wurin cewa ka shaida Allah ne kaɗai ya cancanci bauta, Muhammadu shine ke koyar da ake ainihin bauta Allah, shine fa ma'aiki. Ba tun muna yaran kaga ce Muhammadu ma'aikin Allah. Menene ma'anar ma'aiki? Wanda an ka aiko shine zai koya wa za a ibada. Duk wanda ya taho da wata ibada an ka auna ta ga littafin da shi annabi ya zo da shi, wanda Allah ya sauko mishi, mala'ika Jibril ya kawo mai ko, aka auna ga sunnan annabi, wannan aikin bai yi daidai da su ba. Wannan aiki in ka bi mai yi ne, kai ka bi wani annabi na daban wanda ba Allah ya aiko shi ba, kuma cewar da kai ka shaida Muhammadu manzo Allah na ƙarya haka, ko ba haka ne ba? Duk wanda ya shaidi Muhammadu manzo Allah ne, babu mai kawo mishi saƙo ya bi, alhali saƙon ne ya saba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce daga cikin ƙa'idodin cewa ka shaida Muhammadu manzo Allah ne akwai abubuwa guda huɗu. Shine mai tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata annabi duk abin da ya ba da labari. Ya annabi ya ce sama za ta faɗo ƙasa, ka ce haka nan. Ba ka ce a ƙarya ce, ya za a yi sama ta faɗo ƙasa, ina ruwanka? Ba dai ya faɗi ba, ka ce gaskiya ne. Tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisantar abin da ya hani a kansa kuma ya tsawatar. Ta'atuhu fi ma amara, shi ne tsallakewar ko kai masa biyayya a cikin duk abin da ya umarni, sannan ka gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari, sannan ka nisanci abin da ya yi hani a kansa ya tsawatar. Na ƙarshe, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. In dai bautar Allah za a yi, to ka a kuskura a bauci Allah da abin da ba annabi ne ya shar'anta shi ba. Ka a kuskura a yi bautar Allah da wani abu na ibada wanda ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ba.
Kuma kaga Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ya saba ma manzo min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare sa, an yi masa tas da aya Alqur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya bi hanyar da ba ta mummunne ba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ita mummunne sun kabi ba, hanya ba irin ta sahabbai ba, ba irin hanyar da sahabbai sun kabi ba ita ya bi ba, hanya ta daban ta sahabbai daban. Don wannan lokacin su ne mummunan farko, kowa mai bi ne gare su, in aiki ne ya zama irin nasu. Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da jibinta, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi cikin jahannama, mu kona shi da ita, wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni. To in kana musulmi mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai bin hanyar da sahabbai sun kabi, sai ka auna aikinka, duk wanda kake yi na musulunci gaba ɗaya ya yi daidai da irin wanda sahabbai sun kai, wanda Annabi ya yi da sahabbai? Aikinka ya yi kama da haka? Sallarka, azuminka, zamanka da iyalinka, salatinka, irin salatin da haka irin na Annabi na Annabi wane wata rana Allah subhanahu wa ta'ala ce masa ya inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce hakika Allah da mala'ikunsa suna yi ma Annabi salati. To menene salatin Allah? Shine rahama da albarka, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata na kirki ya fassara. Salatin mala'iku su ne roƙon gafara har yanzu dai su ma. Ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi masa salati, ku miƙa, ku sallama sallamawa. Sai sahabbai suka ce, to Annabi, mun san yadda muke sallama maka, ko a cikin tayya assalamu alaika ko assalamu ala nabi, ko mun zo mu ce assalamu alaika ya rasulullah, ce amma ba mu san wanda muka yi maka salati ba, salati gare ka ba mu iya ba. Kun ga wannan ya nuna sahabbai masu biya ne, ba masu kirkirowa ba. Suka ce a koya mana, ba mu iya ba. Sai Annabi ya ce musu qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad ko wa barik ala Muhammad kama barakta wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Annabi ya ce musu ku ce haka. Kaga wanga salati in kan rance da Allah Annabi ya koya masa habbai shi, ba haka fara. Annabi shi ya koya masa habbai ya ce ku yi wanga salati. To ni da kunne na na ji wanda ya ce salatul fatih ya yi salatul Ibrahimiyya. Na jiya da kunne na. Dan Allah akwai malami ɗaya wanda zai ce Annabi ya koyar da salatul fatih? Duk cikin littattafan musulunci waɗanda aka addini da su na hadisai, a kawo hadisi ɗaya wanda Annabi ya koyar da salatul fatih. Ana samu? Kenan ba addini ta ba, da yadda addini ta da yanzu Annabi ya koya masa bai ita.
In kuma akwai wanda ganin addini ta akwai wuri ta ko wurin ba. Ko ba haka ba? To amma sai ya za an dami mutane da ita. In ɗaura aure an tafi ko masallaci ya izala na sai an ruhe da ita. Fatiha da salatul fatihi. Ko ba haka ne ba jama'a? Amma su ya izala wasu suna jin kunya su bayyana aƙida su in sun ka tai wurin da abin da. Amma su babu ruwansu, ko cikin masallacin ku na jama'a sai sun yi abin su. Sai sun ɗauka addini ta. Kuma annabi bai koyar da ita ba. Annabi bai koya masa sahabbai ita ba. Saboda haka mutum ya kiyaye shirka, ya kiyaye bid'a. Ya kiyaye shirka, ya kiyaye bid'a. Duk inda za ka addinin musulunci, to ka tabbata akwai asali. Abin nan da kake yi yana da asali daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi na aka aiko ya koya mutane ainihin musulunci. Shi na an ka aiko. Ba wanda za ka biya ka tsere in baka bi annabi ba. Duk wanda ka bi nan duniya cewa ya kai ka ga Allah, in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne, ka taɓe. Shi ne za ka biya. Allah ya tabbatar da in dai kun bi shi kun shiryu, da nasi na Alƙur'ani ko, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shiryu. Da Allah akwai wani guda da an kace ma haka? Ko yanzu raye ko ma wani wanda ya mutu, cewa ya an bi shi an shiryu in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, cikin wagga al'umma gaba ɗaya akwai shi? To kaka muka bari hanyar annabi, ga abin da annabi ya koyar, kuma sai mu ce sai mun nemo namu mun yi, kuma muna musulmi. Wannan ya nuna ba mu shaidi manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakika ba, ba mu shaida ba. Iyaka kawai muna ta kuwa muna faɗi. Ko a taho subahin kai, ban san garin ga namu gari ne. Duk littafin duniya wanda aka kiran sallah, adda babin kiran sallah ciki ne. Mun sa abin da a farkon kiran sallah shine Allahu akbar, Allahu akbar, ƙarshe kuma la ilaha illallah. In ka gama, in ma da lasifika na ka shi abinka, duk wata addu'a da za ka yi wadda ta biyo bayan yin salati da sauransu, ka yi abinka sannu sannu. Ka gama kiran sallah. To amma kaga saboda ruɗewa ta mutane, har an ɗauki cewa ya gama kiran sallah, yan ba yi zikiri ba, wannan da suka ce ma zikiri, kamar kiran sallah bai yi ba. Duk an ka gama kiran sallah sai an gwama da shi. Sai da na fahimci cewa an ɗauka kenan kiran sallan bai isa ba sai an gwama da wannan. Kaga bid'a ce. Ya ga bakin abin da annabi ya karantar a ce bai isa ba sai an ƙara da wani kuma. Ko da abin da suke cewa wai gonar gado in ta ruce ya kamata a yi sara, sabon sara ko? Wannan ga harkar duniya kenan, shi addini bai ɗauki wannan shigantaka ba. Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yau na cika muku addininku. Addininku yau ya cika. Babu ƙari, babu ragi. Tun lokacin annabi na da rai an cika addini, babu ƙari, babu sabon sara. Wannan ka bari in ka tai gandu, in ka ga wuri ya mace ma sai ka ƙara daji. Amma cikin addini babu sabon sara. Ya riga ya cika, babu ƙari, babu ragi. Ai duk dai ban ce an gama zikirin ba sai a sa kasa, har da mawaƙa yanzu an fara sawa, abin mamaki, har da mawaƙa. Wani sai in ga akwai laihin masu mulki. Akwai laihin masu mulki. Me yasa na ce haka nan? Sai a kirayo su a ce ke jama'a, abin da kuka addini na koko dai? Ko ba haka ba? In ya ce ba addini ba ne, sai a ce to ka bari tunda ba addini na ba. Tunda ka ga gwame da musulunci na haka yi shi. Ka yi kiran sallah wanda musulunci ya ce ko? To wanga da ka sa wanda ba addini ba bari. A ba addini ba ne, da yau su sani ba addini ba ne. Bid'a ita da an ce la ilaha illallah an gama kiran sallah.
Yanzu za a jira sai lokacin alfijir ya bullo sai a yi kira na biyu. Duk wani abu da za a sawa ko za a ɗaga murya da yi ne tsakanin kiran sallah na farko da na biyu, ka tabbata bid'a ne, ba musulunci ba ne. Da an ce la ilaha illallah, to an gama abin da annabi ya umarni da shi. Sai alfijir ya bullo a sake wani kira, a yi raka'ata alfajar, a yi sallah asuba. Wannan shi a musulunci lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba addini ba ne. Saboda haka Allah ce na cika muku addini na, kuma na yarda muku, na cika muku addinin ku daga yau, kuma na yarda muku musulunci ya zama ainihin addini gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ban bar wani abu ba wanda ke kusantar da ku ga aljanna ya nisanta ku ga wuta face sai na gaya muku ku aikata shi. Kuma ban bar wani abu wanda ke kusantar da ku ga wuta ba ya nisanta ku ga aljanna sai na gaya muku ce ku daina aikata shi. Yanzu in ka ce annabi bai isar da addini duka ba sai an yi ƙari, ka yi shi adalci? Ka ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah cikin Alƙur'ani ya faɗa mana annabi ya isar da manzancin duk abin da an ka aiko shi da shi. Ko? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Allah ce in baka aikata isar da abin da mun ka aiko ka da shi ba, to baka isar da manzanci ba. To in ka ce ga wani abu wanda annabi mancewa yayi bai abin shi ko kuma bai isar da shi ba, Alƙur'ani ko kaka ja ja da shi. In kuma a'a ba addini bai kai da haka, to ka bari. In dai so haka ka ga annabi, ba sai ce Allah samu ga annabi ko? To in kana son ka ga annabi cikin sauƙi, ka bar yin abin da ba shi ya ce ka yi shi ba. To saboda haka wannan kalima da kuke gani, addinin musuluncin gaba ɗaya yana cikin ta ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai muna ta faɗin ta ba mu fahimci me take nufi ba. Ba a bauta Allah, ba a bautata ma kowa, afwan, ba a bautata ma kowa bisa ga cancanta sai Allah. Kuma ba a bauta wa Allah nan sai da ainihin abin da annabi ne ya zo da shi. Shi ne abin da kake faɗi da sahe da maraice. To amma saboda baka fahimce shi ba, sai abin yana ta bada aiki. Allah ya sa mu gane. To idan muka koma cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Wato ku bar tarsashewa ko ku bar zaɓin wasu ababe waɗanda suka yi muku daɗi ku yi, waɗanda kun ka ji ba su yi muku daɗi ba, ko saboda sun saba ma al'adar ku ko wani abu makamancin haka, sai ku ce ba za ku yi su ba. Ba haka Allah yake so ba. Gaba ɗaya za a shiga cikin addinin musulunci. Ku shiga addinin musulunci gaba ɗaya, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaytan ya kasance maƙiyi ne gare ku, kuma ƙiyayya bayyana bayyana take ba ɓuya ba. Daga cikin al'adodi ana samun al'adar da ta yi daidai da ainihin ko a samu musulunci ya yi daidai da al'ada za ta ko ta yi daidai da al'ada da ita ne ko? Wani za a cewa da ba laifi ba? Yawwa, ita al'ada ta yi daidai da musulunci ko? Don musulunci ba shi gari ba sai dai a bi shi ko? Ana samun al'adar da ta yi daidai da musulunci, to wannan ba ka da matsala da mutane wajenta. Dama ko ba da musuluncin ba dai ana yi, ko ba haka ba? To kamar me? Ku ba mu misali ɗaya. Ga dai abu kamar aure, ko ba haka ne ba?
Aure ko da ba musulunci ba ne, wani ba yana son shi ba tunda bai saba ma ainihin al'ada ba. To akwai abin da shi kuma ainihin bai yi daidai da musulunci ba, wato musulunci ya saba masa, wannan abin daban musulunci daban, amma kuma mutane suna a kan shi. Kuna iya ba da misali shi? Kawai mi?
Cibbo.
Eh?
Cibbo.
Riko da nasaba ko? Mutane su rinka riko da nasabarsu, wanda ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abubuwan da suke kahirci ne, ma'ana ko da dai ƙarami ne ko? Riko da nasaba, yare ko kabilanci za a ce ko? Ko shakka babu wannan abu ne wanda ya saba wa musulunci, amma mutane kuma suna ainihin suna lemuwa zuwa gare shi ko da ba duka ba. Da dama daga cikin mutane wato suna fifita wannan, wani ba ma yare ba, cage ɗaya ma. Eh? Da bukin suna, da bukin suna ko? Na taron nan ko na taron mata? Ka san kala biyu ne, akwai na taron maza, akwai na taron mata. Duka ya saba wa musulunci ko? Kuma amma mutane ba su bari. Ba wani malami da zai gama addu'ar suna a kawo goro a yi komi, sunan ɗawa ne, Allah ya sa albarka, a gama komi sai ka ce assalamu alaikum malam, shi abin ga da kai akwai babe gare cikin littattafan musulunci? Mun san dai cikin littattafan musulunci akwai kawaidi ko? Mu fara daga abin ga na fiqh ko? Akwai kawaidi, akwai akhdari ko? Akwai ashmawi ko? Akwai Izziya, akwai mi? Akwai risala ko? Akwai askari ko? Akwai mukhtasar, akwai mudawwana ko? Akwai kuma sauran waɗansu waɗanda dai ba a kawo su ba. To har su ɗin ma dai duka waɗanda littattafai ana samun babe, ana samun fasali, musamman tun daga Izziya ko? Da tun daga akhdari ma ana samun babe da fasali. Ka ce dan Allah malam ka gwada mana babin a taru na suna a yi addu'a ko fasali cikin waɗanda littattafan da ni ambata, ko ma cikin wasu waɗanda ba su goma, ka gwadi babe ko fasali wanda aka taro rasuna a yi addu'a ana ce amin, a raba goro. Yanzu kana gana ana wace guda guda, don babu dai wurin, babu wurin, ba musulunci ba ne, ba musulunci ne ba a taron suna a abin nan, ba addini ba ne, Annabi bai zo da shi ba. Kaga in ka shaidi Muhammadu ne ka kawo addini, to da yau ka bari, ko ka gwadi wuri, ko ka gwadi wuri ko ka bari. In ba haka ba wani kaka bi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To da bale taron mata, dama an sha hudun cewa shi suna abin da shi in ranar sunan ta kawo, ko kun fahimta? Wanda hatta da ranar sunan ma ana samun matsala. Yanzu ya ka aihu yau da rana, yau ne yinin ga da ya wuce.
Laraba.
Ran Laraba ko? To yaushe za a suna?
Talata.
Kaga ran Talata za a suna. To amma sai a ce wai to ba a lissafa da ran haihuwa, yanzu sai ran Laraba za a yi. Kaga tun na an sha kure. To ran Talata in ta zo, in akwai abin yanka, rana ta hito ta ɗebe ja, mai gidan ba wai sai ya bi da wani malami ba, ko ba haka ba? Na wani malami na ce mata suna da tausayi, ba su iya yanke rago na layya su ko? Ya ce amma suna iya yanke mazansu da yuka, amma tausayinsu ya hana su yanke rago, suna tausaya mishi. Amma mijinsu shi bai babu tausayi, ana iya girke shi. Ko ba haka ba? Mata sun ta sama yankan maza ba? To Allah ya sauwaka, da yake ba wannan babin muke ba. Shi mai gidan sai shi yanke abi ne, ce bismillahi Allahu akbar, sai ya yanke. Yaro a yi mishi aski. Yanzu wannan naman ko ku yi sadaka da shi da kyauta ko ku ci abinku, suna dai an gama suna. An gama suna kare. An gama suna.
Ko akwai mai ƙari? A musulunci dai, ba a al'ada ba. An gama suna. A wannan al'ada kenan ko? Abinda a musulunci waɗannan a yanke dabbar, a yi aski ko? Su ne ran in yini na bakwai ya zo sai a yi su, shi kenan an gama. Ba sai wani ya san ana buki ga gida ba. To amma al'ada ta rinjaye mu, ya za a yi a yi buki ga gida ba? Wasu ma sun ka taho sun ka sai su ta tsuki. To ina buki shike? Shiga buki na an yi. Suna na ai da ma aka yi, ba buki ba, an yi. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka dai jama'a, in muna son mu tsaya ga cewa Allah kaɗai ya cancanci bauta, Muhammadu manzon Allah ne, sai mun dage, sai mun kai kafa. Sai mun tsantsanta bi ga annabi. Duk abin da muka gano ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi waje da shi a magance ko a aikace. Da haka akwai a lokaci ya kai go. Ta mai wanda ya ɗora mu ya zo ya ce lokaci ya kai, insha Allah nan za mu dakata. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah shi yahe mana, kuma Allah shi ba mu ikon riko da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba mu.